Dabino, ina sirrin da ke cikin dabino? Me yasa idan watar azumi ta tsaya ake samun musulmai da yawa suna amfani da dabino? Misali, me yasa a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan iya yin azumi a fita yaki, ba a ci komi ba, ba a sha komi ba, amma sai a yi amfani da dabino kuma a je a yaki? Me yasa lokacin da Nana Maryam za ta haifi Annabi Isa, Allah ya bar iccen dabino ya zo kasa, ta yi amfani da shi gabanin ta haihu? Wannan ya nuna akwai amfani da yawa cikin dabino. Lallai abin dubi ne. Ga wata ɗabi'a, mummunar ɗabi'a wanda musulmai ke da shi idan watar azumi ta tsaya. Wannan halin ya yi muni, idan mutum bai sa hankali ba zai iya cutas da kansa. Bari in ba mu labari. Akwai wani shekarun baya da na yi buɗe baki da dadewa. Bayan na yi buɗe baki, ina cikin gaggawa za mu je wani wuri mu je mu yi sallah. Na yi buɗe baki da biya. Ban san da ake kiran shi ba. Biya, wannan abin shan da ake haɗa kakaduro, a haɗa wasu abubuwa dai da kamar sun yi acidic, suna da kamar acid, wasu abubuwa dai da kake kamar suna da zafi da tonka da sauransu. Aka haɗa aka yi biya. Shi kurum na sha. Wai ni na yi buɗe baki. Ashe na yi wa kaina illa ne. Me ya faru? Mun je masallaci muna tsaye ana sallan asham. Malam na karatu, ina sauraro, ina tsaye baya dab bayan malam. Ga sauran mutane ana tsaye tsaho, malam na jan aya, malam na jan aya, ni ko ina tsaye. Ga abin da ya faru. Kurum sai na lura kamar kasa na zuwa sama. Ban dai sani ba, ko kasan ne ke zuwa sama ko ni ne ke zuwa kasan. A ƙarshen lamari dai abin ya tabbata cewa ni ke zuwa kasa. Kurum gaba ɗaya na ga na kife a kasa. Tap! Sai da mutane na collapse, na collapse. Aka farfaro da ni, aka bani abin da na kamata in ci, na sha kankana, na ci abinci, sai na ga na dawo garau. Ban yi abin da ya taimaka min ba. Na sha abin da bai kamata in sha ba. Wannan shine halin mutane da yawa idan watar azumi ta tsaya. Ga abin da ke faruwa. Idan watar azumi ta tsaya, sai ka ga yawancin musulmai ne da lafiyarsu, amma da an ba azumi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar baya, sai ka gan masu ciruta da yawa. Daga mai cewa cikin shi na ciwo, sai ka gan mai cewa ya kamu da cutar ulcer, sai ka gan mai cewa gaba ɗaya ba shi da lafiya. Ana samun mutane da yawa suna samun rashin lafiya sakamakon azumi. Ko shin azumin ya sa su rashin lafiya? Wani lokacin ba azumin ne ke sa mutum rashin lafiya ba. Yanda mutum yake gudanar da cin shi da shan shi a cikin watar azumi shi ke iya ba mutum matsala idan watar azumi ta tsaya. Tare da cewa mun san wasu mutanen fa sai dai kurum Allah ya yi mana katari. Ko gaskiya ne ciwon ko ba gaskiya ba ne, mu dai mun san idan watar azumi ta tsaya, mutane da yawa na kukan ba su da lafiya. Idan watar azumi ta tsaya, nan kake samun masu ciwon ciki, nan kake samun masu ciwon ulcer, nan kake samun wanda ciwon kansu ya tashi, nan kake samun masu malaria. Wannan duk idan watar azumi ta tsaya. In ciwon tsakani da Allah ne, Allah ya ba da lafiya. Amma in ba haka ba ne, mutum ya ji tsoron Allah, sabida Allah fa ya san da lafiyanka. Kada ka yi ƙaryar ciwo. Mahaifiyata ta ce min, kada ka yi ƙaryar ciwo. Allah ya sa mu dace. Amma babban maganar da nake faɗi shine, ana iya samun mutane suna kamuwa da rashin lafiya sakamakon yadda suke gudanar da ciye-ciyensu da shaye-shayensu idan watar azumi ta tsaya. Ga misali don mu gane. Ya kamata ka fahimci yadda gangan jikin mutum yake, musamman alakarta da abubuwan da mutum ke ci. Abin da mutum zai sanya a jiki shi zai amayo a cikin yadda mutum zai samu lafiyar jikinsa ko wani abu makamantan haka. Ga yadda Allah ya yi kason jikin mutum da halittar duniya gaba ɗaya. Masana sun nuna mana cewa a duk duniya gaba ɗaya, kamar kashi 75 duk ruwa ne. Za ka samu babban teku da ocean da sea da sauransu, duk duniya gaba ɗaya kashi 75 ruwa ne. Inda mutane suke amfani wurin rayuwarsu da sauransu kashi ne kurum na 25. Ka hada da Najeriya da Ghana da Togo da Niger da America da Russia da England da France da ko'ina, kashi 25 a cikin duk halittar duniya. Wannan shi ya sa kake gan duk inda sanin mutum ya kai, mutum bai gama sanin duniya ba. Ruwan nan ba a gama sanin ma wani irin abubuwa ke cikin ruwan ba. Halittun da ke cikin ruwa har wa yau ba a san inda suke ba. Kwanakin nan Akwai mutanen da suka ce su za su je kasan ruwa su je su yi nemi wannan jirgin ruwan da ya nuta a can lokacin Titanic. Ban sani ba ko ka kalli movie ɗin da ake kira Titanic, ko alal aƙalla ka samu labarin wannan babban jirgin ruwan da zai yi tafiya kurum ya samu ya nuta. An yi fim ɗinsa, an yi zantuttukansa, amma a kan ruwa ne suka ce za su je su nemi wannan jirgin ruwar. Mutane ne da Allah ya ba su dukiya, kuɗinsu da yawa, suka ce za su je kasan ruwa su je su nemi wannan jirgin, su yi excursion. Mutane na zuwa zoo suna kallon giwaye, suna kallon birrai, suna kallon macizai. Su wai za su je kasan ruwa su je su kalli Titanic. Titanic ɗin da ya nuta shekaru da yawa, za su je idonsu ya gwada musu. Tsabar yanda Allah ya saranta ruwar, ba su kai kasa ba, kurum abin da suka shiga ciki ya takura, ruwan ya takura masa. Sabida kana zuwa kasan ruwa ne za ka gan iska da oxygen da abubuwan da kake buƙata na huci, za ka gan yana takura maka. Ba ma jikin mutum ba, zai iya takurawa har ya takurawa ƙarfe. To abin da suke shiga na jirgin sai da ruwan ta takura shi kurum ta bar ya implode. Gaba ɗayansu suka rasa rayuwarsu, an rasa ina suke. Haka girman ruwa yake, ba ka iya gama sanin yanda ruwa yake, kashi ne na 75 yana da girma. In ka zo kan inda ake yin mutane, inda mutane ke rayuwa, akwai Amazon rainforest, babban jeji ne da har wa yau ba a gama sanin wani abu ke cikin jejin ba. Kenan mutane ma me muka sani? Ba ka iya ka san komar. Ba mu gama sanin yanda duniyar take ba. Ta haka abin da nake jan hankali kai shine kasonmu 75 ruwa ne na duniya, 25 shine inda mutane ke rayuwa da shi. Ka dawo da wannan a cikin jikin mutum. Yanda kake ganin kashi da nama da fata da sauransu, 75 ruwa ne. Idan rayuwar mutum ta tafi ta rabu da shi, sai ka ga mutum ya soma shanyewa. Idan ruwan ta fita cikin jikin mutum gaba ɗaya, sai ka gan ya zamto kamar ba komai ba. 75 ruwa ne. Ruwa ke gudanar da rayuwar mutum. Wannan shi yasa aka ce mutum ya dinga amfani da ruwa, sabida kada ka gan kana ji da lafiya, kana da gangan jiki, jikinka 75 ruwa ne. Jinin da ke gudana jikinka yawanci ruwa yake amfani da su. Ta haka ruwa babban sinadari ne. Me ke faruwa idan mutum ya yi azumi? Idan mutum ya yi azumi, akwai abin da suke kiran shi dehydration. Dehydration ɗin nan shine kanancin ruwa a cikin jikin mutum. Idan ruwa ta yi kananci a cikin jikin mutum, yana samun matsala na energy, baya samun energy. Sa'an nan na biyu, hankalin shi ma baya samu yana operating yanda yake ya kamata. Sabida hankalin yana buƙatar a supplying mai ruwa domin ya yi amfani da shi ya gudanar da jikin mutum yanda yake ya kamata. Ta haka idan mutum ya yi azumi, yana fuskantar dehydration, yana fuskantar kanancin ruwa. Me ke faruwa to idan ka zo lokacin da za ka yi buɗe baki? Farkon abin da mutane ke yi wanda yake illata su shine bayan gangan jikin ya rasa abin da yake buƙata na gudanar da kanshi, sai su kara dora mai wani abin da zai kara cutas da shi. Idan lokacin buɗe baki ya kai, ba ma amfani da abincin da zai taimaka mana wurin kara mana ƙwarin gwiwa da ƙarfin jiki. Wannan shi ya sa mutane suna cikin azumi sai su yi developing ɗin cuta da yawa a lokacin da suke cikin azumi. Ga shawara, idan lokacin buɗe baki ya kai, sabida dehydration ya riga ya same ka, ka samu kanancin ruwa, nemi abin da akwai ruwa ciki. Likitoci sun yi recommending mutum ya sha kankana, watermelon. Kankana abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, sabida yana da ruwa da yawa a cikin shi, sa'an nan ga sinadarai kuma wanda za su taimaka maka. Kankana yana taimakawa wurin mutum idan zai yi buɗe baki ya sha. Gabanin haka, ka yi amfani da ruwa mai dumi, in ma ka sha shayi ko wani abu makamancin haka. Sabida wa'annan kana shan su karo na farko za su gaba ɗaya za su hydrate maka jiki, za ka gan ka samu ruwan da jikinka ke buƙata domin ya amfani kansa. Nan za mu dawo kan dabino. Yanzu mu dawo kan dabino. Me yasa mutane ke cin dabino? Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi recommending a ci dabino? Me yasa a lokacin shi yakan iya cin dabino uku kurum sai ya ga ya wadata? Akwai maganganu da yawa da zantuttuka da yawan da malamai suka yi mana a lokacin manzonmu manzon tsira sallallahu alaihi wasallama, wanda lokacin buɗe baki ya kai ko mutane an nemi abinci a fagen yaki, bai bar an kawo pizza ba, bai bar an je an yi jollof ba, bai bar an je an yi sauransu ba, ‘yan wake da sauransu, dabino. Yana kawo dabinon nan, ana cin dabinon nan kurum sai ka ga mutane sun wadata.
Akwai labarin da aka bayar a lokacin da aka je yaƙin Badar. Wani sahabi ne kurum manzon Allah ya ba da zancen nan na yaki irin mai ba mutane ƙwarin gwiwa. Yana riƙe da dabino kamar guda 3 ko 10 ne. Da kurum ya samu nishaɗi, ya ci dabinon nan, ɗan kadan cikin dabinon, kurum ya yi watsi da sauran. Gaba ɗaya gan ya samu energy, ya tafi aka je aka huskanci 'yar adawa. Dabino kenan. A yau, bincike na likitoci ya nuna cewa dabino yana tare da sinadari, yana tare da mineral, yana tare da vitamins, wanda idan ka sha yana kara maka energy a cikin jikinka. Idan ka dage da cin dabino yana kara maka ƙarfin kashi. Ba da ban mamaki idan haka ne ka samu cewa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai suna da ƙarfin kashi, sabida ya zamto kamar abincin da suka saba ci kenan, dabino. Dabino na daga cikin abin da suka mai da shi kamar main abincin da suke ci yau da kullum. Wannan ya sa suna da ƙarfin hankali, sabida dabino bincike ya nuna cewa idan mutum ya dage kai yana iya kara masa kaifin hankali wurin nazari da tunani da irin ma karatu da sauransu. Akwai sinadarin da ke kara wa mutum ƙarfin kashi idan kana cin dabino. Dabino zai iya bar mutum ya samu energy ta sadda zai iya yana yin abin da ya dace. Idan ka yi buɗe baki ka yi amfani da dabino, za ka gan ka samu energy da za ka iya tsayawa cikin sallah, ka yi asham, ka yi tarawihi, ka yi karatunka na dare da makamantansu. Wannan amfanin kenan. Amfani na biyu ga mata, ina son mata su ban hankali a nan wurin. A lokacin da Nana Maryam za ta haifi Annabi Isa, da ta ɗauki cikin Annabi Isa za ta haife shi, take nakuda. Sai Allah ya umarci iccen dabino ta zo kasa in ya so ta yi amfani da dabinon nan. Tana cin dabinon nan kurum sai nakudan ta yi mata sauƙi kurum sai ta haifu. Yau bincike ya nuna cewa, kuma wannan bincike ne aka yi na musamman, wanda ya nuna cewa idan mace ta ɗau ciki yana da kyau ta dinga cin dabino. Sabida dabino yana da sinadaran da zai bari nakudar mace ya yi mata sauƙi. Binciken da aka yi kan dalilan da suka sa a zamanin nan wasu ƙasashe yanda ake sawa mata wuka wurin haifuwa ana yi musu operation kamar yana hauhawa a wannan lokacin. A da can ba haka ya kasance ba, a da can idan mace ta ɗau ciki lokacin haihuwarta ya kai, ana yin irin haihuwa na normal ba sai an sa mata wuka ko biledi ko wani abu haka manta an yi cesarean section ko wani abu haka ba, babu. Amma yanzu wannan rate ɗinsa yana yin sama. Tari mutane ne da yawa sai ka ga mata sai an yi musu wannan gabanin suka haifu. Wannan ya sa likitoci sun yi bincike, me ya kawo ake samun wannan matsalar bayan da can ba haka ba ne, wasu ƙasashen ma kuma ba haka ba ne. Na daga cikin dalilai sun nuna cewa matayen ba sa mu'amala da abubuwan da zai kawo sinadarin da zai bari wannan haihuwan nasu ya yi sauƙi. Tun stage 1 na labour har stage 2 har stage 3 da sauransu, sai a gan kamar ba su yi amfani da abubuwan da yake ya dace. Wannan shi ya kai su zuwa ga bincike a kan dabino. Sai suka gano cewa dabino na da sinadarin da idan mace ta shiga cikin active labour, abin da suke kira nakuda idan za ta haifu, yana iya taimakawa wurin gaggauta nakudarta sa'annan da wurin bari haihuwarta ya yi sauƙi. Baya da ban mamaki kenan abin da ya sa Allah ya bari wannan iccen dabinon ya sauko Nana Maryam ta yi amfani da shi. Wannan karatun ina ji idan mun lazimce shi, muka daidaita yadda muke cin abinci yau da kullum zai taimaka mana. Kada ka manta, abin da za ka sanya a jikinka shi zai fito a zahirinka. Mutum karan kansa gaba ɗaya gangan jikin mutum ba komi ba ne illa abin da yake sawa a cikin jikinsa. Mutane sun kasu kashi biyu, akwai mutanen da ba su da zaɓin abin da za su ci, wannan miliyoyi ne na cikin mutane wanda ba su da kuɗi ko ba su da access ɗin da za su samu abincin da za su ci. Muna roƙon Allah, Allah ya ba kowa abin da zai sa bakinsa cikin wannan watar azumin. Idan ka samu ikon da za ka ciyar da wani, ka ciyar da wani. Mutane da yawa suna bukatan ciyarwa. Sa'an nan mutane na biyu su ne mutanen da suna da ikon da za su ci duk abin da suka ga dama. Wannan mutanen su ne ba su cin abin da ya dace ba wai don sun rasa ba, kurum don kiwuya ko kurum don rashin sani ko kurum don ganganci. Duk wani gangancin da mutum zai yi, kada mutum ya yi ganganci da abin da zai dinga sawa a cikin jikinsa. Sabida gangan jikin nan abin da za ka ciyar da shi, shi zai ciyar da kai wurin gudanar da rayuwarka.
Dole ya kamata mutum ya yi a hankali wurin abin da yake sanyawa a cikin jikinsa da abin da zai shiga bakinsa. Idan mun tashi yin buɗe baki, mu yi hankali da abubuwan da za mu yi buɗe baki da su, mu yi amfani da ruwa, mu yi amfani da abincin da zai kara mana ƙwarin jiki. Ni ba likita ba ne, amma ina sa ido kan abin da zai inganta min rayuwata, zai kara min lafiyar jikina. Mai yasa kai kuma ba za ka yi bincike hakan ka nemi abin da zai taimaka maka ba wurin lafiyar jikinka? Sabida manzon Allah fa zai yi alfahari da al'umma masu lafiya. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.